Barkanku da zuwa tashar Hausa 24 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ku ko kuma kun jima kuna bibiyar mu amma ba ku danna mana alamar subscribing ba, to muna so ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Abubakar Bashir Maishadda zai angwance da shi da amaryarsa a ranar 13 ga watan March, wato wannan wata da muke ciki. Inda suka yi wani gagarumin dinner, ko kuma mu ce pre-wedding, inda shi da amaryarsa suke ta tika rawa, inda har suke rungume-rungume da dai sauran abubuwa waɗanda ba su dace ba. Darakta Abubakar Bashir Mai Shadda shi da amaryarsa, wato Hassana Muhammad, sun yi ta rairayensu a wajen pre-wedding, inda suke ta taɓe-taɓen junansu da kuma rungume-rungume, inda mutane da dama sukan ce wannan abin ba tarbiyya ba ce, wasu kuma sukan ce wannan abin kwata-kwata bai dace ba, tunda dai sam ba a ɗaura aurensu ba, illa dai kawai an saka ranar aurensu ne, amma fa ba a ɗaura musu aure da shi da ita ba kamin ta zama mallakinta. To mai sauraro, muna dai so idan ta kasance da samun zuwa ne a wannan tasha tamu ta Hausa 24 TV, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma ba ku dangwala mana alamar subscribing ba, to muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za a rinka sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura muku sabon bidiyo. Darakta dai Abubakar Bashir Mai Shadda darakta ne, sannan kuma producer ne a masana'antar ta Kannywood. Ita kuma amaryarsa wadda zai aura, wato ita ce Hassana Muhammad, ita kuma shahararren jaruma ce ta masana'antar Kannywood wadda an ka jima ba ji ɗuriyarta ba a masana'antar. Sai gashi a kwana-kwanan nan sai labari ya yaɗu na cewa za a yi aurenta da ita da Abubakar Bashir Mai Shadda. To mai sauraro, wannan abin ne da Abubakar Bashir Mai Shadda ya yi, wasu mutane sun ga shawar abu, wasu sun yaba sosai, wasu domin ya burge wasu mutane, wasu mutane kuma bai burge su ba, inda har wasu suke sukan cewa wannan abin ya yi kyau sosai. Abubakar Bashir Mai Shadda shi da amaryarsa gaskiya ba laifi, Allah ya kyauta, Allah ya nuna mana ranar biki lafiya. Wasu kuma sukan ce gaskiya wannan abin kwata-kwata bai dace ba, domin kuwa ba tarbiyya ba ce, domin kuwa duk wanda yake musulmi bai kamata ya yi wannan ba tun kamin a ɗaura masa aurensa shi da amaryarsa, tunda dai ba a riga da an ka ɗaura aure ba. Domin kuwa idan aka ɗaura masa aure, to a lokacin ne ta zama mallakinsa, a lokacin da yake da damar ya taɓe ta, ya mata duk wani abu da yake so, da duk wani abu da yake so da jikin nata, saboda a lokacin ta zama muharramarsa. To mai sauraro, Allah ya kyauta. Mai sauraro dai, muna godiya da bibiyar mu da kuke yi a wannan tasha tamu ta Hausa 24 TV, inda za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru masu daɗi, masu daɗi da kuma masu nishaɗantarwa a koda yaushe. Kai dai kawai ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, domin haka ne za a rinƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Mai sauraro, duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen wannan rahoton namu da muka ɗauko muku a yau. Muna son dai kada ka mance, idan wannan bidiyon namu ya burge ka, ka danna mishi alamar like, sannan ka yi mana share zuwa ga 'yan uwa domin nishaɗantarwa da dai sauransu. Sannan kuma domin mu ji ƙorafe-ƙorafen 'yan uwa da dai sauran abubuwa. To mai sauraro, mun gode. Haza bisalam, ku futa lafiya.